Na miki wani akan wai taɓa min waya ba kina min amfani da data?
Wallahi ya Zainab, ban taɓa miki waya ba, inda wayar ki take kwata-kwata ma ban je ba wallahi.
Ban gane baki taɓa min waya ba, to yanzu waye min amfani da data? Yanzu komai babu har ya ƙare.
Salamu alaikum. Lafiya? Tun daga waje nake zuwa a ne. Wai ke me yasa ki haka ne? Ya yarinya kullum kina sama da ita, kullum ku ta yana kina zanen ta, me faru?
Awa ɗaya da sa data, gashi nan yanzu har sun kwashe min, babu komai, kuma na san ba mai taɓa min waya sai ita.
Mu ga take. Kin gani ba tabbas. Ashi. Shiga Play Store ko App Store ki ɗauko min Islamic 24 data. Shiga manhajar App Store ko Play Store domin ɗauko wannan app na Islamic 24 data domin more garaɓar saka. Suna da tsarin API documentation, suna da tsarin airtime to cash. Islamic 24 data, data mai rahusa ga sauƙi, za ku samu dukkanin 1 gig a ƙasa da ₦350. Kun ga kuwa ta fi kowace sauƙi, data mai capacity.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Shi ne in ya tsara aure za a ɗaura ‘yan uwa a tara dangina. Daga nan mun kulle, na zama amaryar lalle. Amarya.
Kada ki tunanin don an ba da labarin soyayya ku ta ƙauye ki sa a ranki wai ke wata ce. Ke ba kowa bace a wajensa face shara.
Amaryar lalle.
Ni ce masoyiyar Haidar ta farko. Kuma ni ce wacce na so shi a lokacin da bashi da komai, bashi da kowa, bai san kowa ba. Na jawo shi jikina a lokacin da ake kyamatar bako. Na ciyar da shi, na tufatar da shi. Tun yana rarrafe har ya tashi ya fara tafiya da ƙafafuwansa. Kin ga kuwa ni ce wacce ya kamata a rubuta sunanta da ɗanyen gwal a littafin masoya.
Ba haka na ɗauki so ba. Duk da ni 'yar ƙauye ce, na san ana soyayya ne da son abin da masoyinka yake so. Za ka zama inuwa ga masoyinka domin rage masa zafin rana. Za ka zama idonsa a yayin tafiya domin ɗauke masa abin da idanunsa bai gani ba. Da a ce an halatta wa namiji auren mata 100, wallahi da zan iya zama da Haidar da mata 100. Kuma zan yi masa biyayya har zuwa lokacin da numfashina zai yanke.
Inda so kuma ƙauna ne, so da ƙauna dangi ne, gaskiya ita ko ɗaya ce, mutum da ƙarya shirme ne, sai miyo so ba tsoro, gaskiya ita ce horo, lokaci ne alƙali shi ya yaye ruɗani.
Idan kina tsammanin kina son shi, to ki ƙaryata kanki. Saboda soyayya baya tsayuwa da ƙafafuwansa, matuƙar babu kishi a cikinsa. Idan har ba kya kishin abin da kike so, to ki cire kanki a san waɗanda suke son Haidar.
Kowa da yanda yake kallon kansa a soyayya, da yanda yake ɗaukan kishi a ma'aunin so. Saboda ina son Haidar, ba zan hana shi abin da Allah ya halatta masa ba. Kishi rayuwa ce, kuma illa ce idan ya tsananta.
Don Allah rufe min baki, wallahi ni kaɗai ce matar Haidar.
Ni ce amaryarsa kuma ni ce uwar gidansa, ni ce ta ukun kuma ni ce ta huɗun. Ni kaɗai zan zauna a gidan Haidar, kuma ni kaɗai zai zauna da ita a matsayin mata. Ba ku isa ba wallahi, babu wacce ta isa na zauna da ita a matsayin kishiya, wallahi babu. Za ki iya wucewa.
Abun da ya sa na kira ku mu zauna.
Na'am.
Ina so na sanar da ku inda muka yi da dangin Fatima masu kuɗi.
Na'am.
Shi yasa na kira ku mu zauna.
Ranka ya daɗe, mu ma fa da Allah ya yi mu a talakawa marasa shi, ba mu da asi, ba mu da ficika, mu ma ba wani laifi muka yi Ubangiji ba, Allah ya yi mu haka. Kuma su da Allah ya ba su dukiya da arziki ake wani ririta su, ba fa rawa suka yi Allah ya ba su ba, shi fa Allah gahurur rahimun ne, kuma mai ba kowa. Mu ma ba mu cire rai ba, ba mu cire tsammani ba, yallaɓai.
Ke da yawa wallahi mara kina da kunnen ƙashi. Shi ba ya faɗa haka ya faɗa wata manufa ya faɗa ba. Ya faɗa ne saboda yawan bata tsakanin ahalin mu biyu. Saboda duk yayan namu suna Fatima.
Haba malam, haba malam, ba ka ga yadda ake mana, ake yada mana magana, ake mana habaici, ake mana wariyar launin fata saboda mu ba mu da arziki. Mu ma ba mu muka so mu zauna a halin babu ba ko a halin matsiyata ba. Allah ne ya so ya gan mu haka, kuma shi mai rai baya cire tsammani da rahamar Ubangiji wallahi.
Ya isa haka. Nan ba gidan biki ba ne ko gidan suna.
Yallaɓai, a ƙyale ni na yi magana, a ƙyale ni karasa magana ta malam, kawai ka dakata an ƙyale magana in karasa magana ta. Ai arziki nufi ne na Allah, wanda ya so yake baiwa, kuma mu ma ba mu cire tsammani ba.
Har na sa ta cikin sel kuma ta ki canja wani.
Ranka ya daɗe, a yi haƙuri. Ka san halin mata.
Abin da ya sa na kira ku, ina son in gaya muku abin da suka hukunci da suka shirya.
Na'am.
Sun ce a sanyar Haidar ta saka musu yarsu. Yadda ba shi da gaskiya. Shi sa na kira ku na ji ra'ayinku game da taku yarinya.
Yawwa, ranka daɗe, mu ma shi kenan sai a saka mana tamu mun huta, dan wannan ba mijin aure ba ne, namijin hoti ho.
Ka yarda da abin da ta faɗa?
Abin ne yana da wuyan sha'ani ranka ya daɗe. A ce ka ɗaura wa 'yarka aure a ranan kuma a ce a sake ta.
Malam, bai kamata a ce ka tsaya ku goya wa wannan munafikin yaron Haidar baya ba. Malam, aure ne fa, kuma shi aure zama ne na har abada. Ba zama ne na rabuwa ba, zama ne na gaskiya da gaskiya. Kuma tun farko malam ya nuna ƙaryarsa a fili a zahiri, kowa ya gani. Wallahi malam, idan aka ce za a bari su zauna shi da Haidar da yarinyar nan tsawon wani lokaci, za ta iya samun juna biyu. Idan ta samu juna biyu zai iya gudu ya batta, ina za mu je mu neme shi? Malam, kana gani ba ganin idonka, yar uwarsa ce fa ta jini. Tana da ciki ya gudu ya batta, kuma duk wani abu da ta mallaka ya tattara ya sayar da su. A wannan ba kwata-kwata ba mijin aure ba ne wallahi. Mutumin yaro azzalumi, marar mutunci, marar amana, marar gaskiya. Ai aurensa wallahi abin da na sani ne malam, kake wani goya masa baya. Ai gaskiya ce, kare da baka.
A gaskiya Haidar bai kyauta ba. Ya ci amana yardar da muka mishi, ya biya wa ruɗin zuciyarsa. Saboda haka ni ranka ya daɗe, na amince ya sake ta. Saboda abubuwan da ya bijiro da shi ba masu daɗi ba ne. Kuma mu sani ba nan gaba ƙila ya ɓullo da wasu abubuwan da zai cutar ma da 'yarmu.
Ka ji zancen gaskiya malam, yanzu ka zo da magana ta gaskiya, saboda babu wanda ya sani ko ma na tare da miyagu ya je ya haɗa baki da su ya cutar mana da yarinya. Mu ya sabauta wallahi, mu ya cuta, ba shi da asara. Don haka ko ranka ya daɗe malam, ni zan je in samu Fatima inda ragowar burbushin san shi a cikin zuciyarta, to zan sa ta cire shi da gaggawa don illa zai mata.
Shikenan, za a yi yadda ya dace. Za ku iya tafiya yanzu.
To shikenan, mun gode ranka ya daɗe.
Amaryar lalle amarya.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida. Amaryar lalle amarya.
Balaraba, dan Allah, ki daina faɗa irin waɗannan maganganu. Ina ganin idan har baki yafe ba, Allah zai kama ni da laifin kasa riƙon amana ki da nai.
Baffa, ka riga ka bani. Ka riga ka bani farin cikin rayuwata, wanda har in koma ga Allah ba zan taɓa mantawa da shi ba. Tunda har ka aura min Haidar, ka maida ni mata a wurin Haidar, uwa kuma ga ɗan shi ko 'yar shi.
Insha Allah, farin ciki mai ɗorewa zai tabbata a gare ki, kuma haske zai riƙa samun ki daga nan har ranar da za ki koma ga Ubangiji. Allah ya miki albarka, Balaraba. Allah ya miki albarka. Allah shiga al'amarinki.
Ke da Allah, na gaji da wannan nuku-nukun naki.
Haba gaje, me kuma na yi yanzu?
Wallahi wannan yarinya 'yan rainin hankali ce. Wato nema kike ki mai da mu shashashai ko?
Haba Tala, dan Allah ya kuke so in yi?
Ni fa Fatima, tun da aka fara wannan hargitsin ban jikin kira ɗan iskan mijinki kin faɗa masa cewa ta tafasa ballantana a sauke. To ni yanzu so nake na ji me kike nufi da mu?
Ni abin da kawai nake so a yi yanzu shine mu kwantar da hankalinmu, abu abin nan a hankali har mu gano bakin zare.
Bakin zare kan an riga da an samo shi, Fatima. Sai dai idan wata hanya kike so ki bi ba wannan ba.
Ai dama ni na san wallahi Fatima tana ƙaunar wannan mijin nata. Tunda take ta wannan kwalo-kwalon na san ƙaunar shi take yi. Yan rainin hankali.
Wallahi gara ki fatattaki soyayya nan da take cikin zuciyarki saboda ba alheri ba ne.
Ina alkhairi ga mutumin da yake ɓoye kansa? Ƙila ma ɗan mafiya ne.
To idan ma akwai raguwar san shi a cikin zuciyarki, kwara tun yanzu kin cire shi, saboda wannan ran da guda ɗaya ne, idan kika salwantar da shi mu kika cuta.
Wallahi. Haba dan Allah, yanzu wa ya ce muku shi ɗan yankan kai ne?
Halinsa mana, halinsa. Kuma wallahi ko kin ki ko kin so, a daren nan sai kun rabu.
Gaya mata da shi.
Ni ne na sa a kira ka. Na sanar da ka yi hukuncin da dangin matanka suka yanke. Saboda dukkansu sun yanke shawara sai ka saka musu yayansu.
Ranka ya daɗe, ni gaskiya ina son matana, kuma babu wacce zan iya rabuwa da ita a cikinsu.
Kariya kake, ba ka isa ba. Duk ya zama dole ka saka musu yayansu.
Ranka ya daɗe, wannan ba maslaha ba ce, domin gaba ɗayansu suna sona, kuma ni ma ina son su.
Amma ai danginsu ba sa son ka.
Ranka ya daɗe, da su zan zauna fa ba da danginsu ba. Don haka ni gaskiya ba zan iya aikata abin da suke buƙata ba.
Bayan iskanci da kayan musu, ka kuma hada rigima a gidan. Ma yanzu ana so a yi sulhu, makana kawo wani magana.
Ranka ya daɗe, ba jayayya ba ce, magana ce ta gaskiya. Fatima da Fatima dukansu suna sona, kuma ba su ce in sake su ba. Ta yaya kuma ni zan rabu da su ba tare da sun min laifin komai ba?
Zama gidan yari ya zama dole. Look, domin ahalin Zainawa sai ka saka musu 'yansu, kuma ba haka ba prison ya kama dole, kuma sai ka shiga.
Ranka ya daɗe, ni na amince zan zauna a gidan yarin matuƙar da igiyar aurensa a kaina.
Kafin a kai ka gidan yari, sai na sa a yi maka duka. Dukan da mutum ya ganka ba zai gane ka kuma.
Ni fa duk abin da nake faɗa daga cikin zuciyata yake fitowa, ba daga bakina ba. Soyayyarsa ta riga ta zama jinin jikina. Ta yaya mutum zai iya rayuwa ba tare da jini a jikinsa ba? Kamar yadda ba za a iya yin rayuwa ba tare da ruwa ba. Haka ni ma gaskiya ba zan iya rayuwa ba tare da su ba.
Amaryar lalle amarya.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. Like her.
I understand why she wants us all under the same roof. Because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us. Hopefully.
Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period.
I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are the Sadau Sisters.
Amaryar lalle, amarya.
Kaico da munanan ɗabi'u irin naku. Allah ya wadaran dukiyar da za a yi amfani da ita a ƙulle mijinki. Haka kike ikirarin kina son shi? Haka kike tunanin ke cikakkiyar matar aure ce? Tar da irin wannan halin, domin ku wannan sakarci ne.
Allah ya wadaran karya mara zuciya kuma kiyashi mai jawo kansa abin da ya fi ƙarfinsa. Dukiya ba ƙarya kika yi ba, kina gani na kin san akwai arziki, na yi gadonta. Kamar yadda aka bar miki gadon yunwa da talauci da kuma tarin dauɗa a jikinki.
Ƙarya kike yi, yarinya. Kalle ni, ban yi miki kama da wadda take cikin wahalar da za a tausaya mata ba. Kuma na gode wa Allah da ya bar ni a talauci, ya sa min wadatar zuci, uwa uba ya bani aji da kimar da za ta sa sai dai ɗa namiji ya ganni ya biyo ni, ya ce yana so na. Ba na je ne zabarin soyayyarsa ba. Kamar yadda ke kika yi, kika bi shi, kika yi masa magiya, kika ce kina son sa, sannan kika ba shi kuɗi saboda ya aure ki.
Ashe ba iya fuskan ki yake kama da mahaukata ba, har a cikin kwakwalwarki mahaukaciya ce ki. Ke mahaukaciya, kalle ni da kyau, da kyau na, da diri na, uwa uba akwai dukiya. Na fi ƙarfin na je na cewa namiji ya so ni, ballantana har wai na ɗauki kuɗi na bashi saboda ya aure ni. La la la, ba dai ni ba.
Duk waɗannan abubuwan da kika zayyano, ko da na rufe ido, ban gansu a tattare da ke ba da kike faɗar su.
Mun fa san shafe-shafe, mun san wanka. Idan ban da lalacewa ta ɗa namiji, ma kowace bolar ya je ɗauko, mai Haidar zai yi da ke?
Aka so bola mai wari ma, ballantana shara da babu najasa a cikinta? Ke babbar bola ce mai warin tsiya. Babu abin da yake cikin zuciyarki banda hassada.
Ke, ki shiga taitayinki. Na saba karawa da manya-manyan mahaukata, kuma na yi nasara, ballantana ke ƙaramin alhaki.
Ni da nake da hankali, me haɗina da mahaukata? Kinga, ki kwashe tsimma karan ƙafafuwanki ki bar nan gurin tun kan na karairaya miki su.
To kafin ni ki fara karairaya min ƙafafu, bari ki gani in fara karya naki wuya.
Kai, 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 kai. Haba, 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 me haka? Me haka? Wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa kuka zaɓa wa kanku haka? Wannan ai rashin sanin daraja kai ne. Faɗa akan namiji? Namiji miji amana? Faɗa akan miji? Me amfaninsa? Ya kamata ku zama 'yan uwan juna. Aure ba kishiya aka ce ba, abokiyar zama. Saboda haka ku daure ku zauna lafiya shine mafi ala a gare.
Yallaɓai. Dakata. Haida, bari in gaya maka, babu wata sauran magana tsakanin da duka. Shawara kawai ya kamata baka. Kuma kake. Saboda shi ne ya kamata ba mai shiga rijiya. Kuma baka so ka ji.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yallaɓai, barka dai.
Barka da zuwa.
Na gajiya.
Ah, malam, ya kamata mu da ka zo.
Na gode.
Ka zo ne.
Bismillah.
Ka ba danka shawara. Saboda yayan matan shi sun ce lalle ya saka musu yayansu. Kuma saboda taurin kai irin shi, ya ce ba zai yi ba. Kuma bai yi ba, sai an je kotu. Kuma a kotu dole sai saka musu yayansu. Ba shawara in zai ji.
Aliyu, ka ɗago kanka ka kalle ni mana. Ai tsakanina da kai kunya babu. Ta wuce. Ka kalle ni ƙuru da ƙuru kawai shine magana.
Wai, me kuke yi a nan kuma? Muna neman da za su santa ku a maganan ku, kuma kuna nan kuna so ku lalata komai?
Ita ce ta tsokane ni, shine ni na nuna mata ni ba kan wallasa ba ce.
Ƙarya take, yallaɓai. Ita ce ta zo ta same ni har inda nake ta tsokane ni. Shi yasa na nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Ai ko yanzu kin san cewa ni ba ruwan sanyi ba ne, wuta ce, kuma kin ji yadda nake.
Ƙarya kike, yar bayan gari.
Ya isa haka.
Ƙarfinki.
Ya isa. Ba ma son shirme banza. Kuma kun sake fada, za mu kulle ku gaba ɗaya nan. Saboda haka ku wuce. Ku wuce.
Sai kuma me kike yi a nan? Ba ci aka ce ku tafi ba? Wa kike jira?
Ai a nan ta taddo ni, kuma a nan za ta tafi ta bar ni.
Kama hanya ki bar nan.
Amaryar lalle amarya.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a saurara da kyau, a ji wannan sanarwa, haɗe kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen Yaya Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data Yaya Shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Dan kai daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Farki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Al'ummar yankina na Arewa, Darakta ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban saƙo. Akwai cutar ƙyanda wadda kowa ya sani, sannan kuma akwai cutar rubella, wato ƙanwar ƙyanda, wadda take fitowa da yara ƙananu ƙananun ƙuraje a jikinsu. Bata kai cutar ƙyanda illa ba, amma fa idan mace mai ciki ta taɓa yaron da ke ɗauke da cutar rubella, to wannan cuta ta rubella ta kan shafi jaririn da ke cikin cikinta. Shi yasa wani lokacin akan haifi yara jarirai da cutar makanta ko kurumta ko kuma ciwon hujewar zuciya. To, al'ummar yankina na Arewa, ku sha kurminku, domin tuni an fara gudanar da gangamin rigakafin cutar ƙyanda da kuma ƙanwar ƙyanda, wato rubella, a kan faɗin yankinmu na Arewa, kuma rigakafin kyauta ne. A jihohi na Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina da Kano, Jigawa, Niger, Kwara, Kogi, Oyo da kuma birnin tarayya Abuja, za a gudanar da gangamin ne daga ranar Litinin 6 ga watan Oktoba a gama ranar Laraba 15 ga watan na Oktoba. A jihohin Yobe, Borno, Bauchi, Kaduna, Taraba, Filato, Gombe, Adamawa, Nasarawa da Benue kuma za a fara gudanarwa daga ranar Asabar 18 ga watan Oktoba a gama ranar Litinin 27 ga watan na Oktoba. Iyaye na birni da ƙauye, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ɗauki yaranku ku kai su cibiyoyin lafiya mafi kusa da ku domin amsar wannan rigakafi, wato rigakafi ya fi magani. Wannan rigakafi kyauta ne kuma bisa sahalewar gwamnati. Daga kan jarirai 'yan watanni 9 zuwa yara 'yan shekaru 14, dukansu za a iya yi musu wannan rigakafi na cutar rubela, wato ƙanwar ƙyanda, da kuma wasu ƙarin rigakafin masu amfani. Lafiya uwar jiki. Mu ceci lafiyar yaranmu domin ci gaban gobenmu.
Amaryar lalle amarya.
Wallahi baba, duk duniya babu mutumin da nake jin kunyar haɗa ido da shi kamar kai. Ina ji na tamkar mutumin da ya aikata laifin sata aka kama shi ƙuru-ƙuru. Na san ba ni da wata kalma da zan yi amfani da ita wurin baka haƙuri da zai sa zuciyarka ta yi sanyi har ka yafa laifin da na aikata maka.
Tabbas, Aliyu, ina jin haushinka. Ka watsa min ƙasa a ido, ka kunyata ni, ka tozarta ni, kuma ka kasa riƙe matarka marainiya wacce take kuma 'yar uwa a gare ka.
Wallahi baba, ni kaina na rasa dalilin da ya sa na kasa jin santa a cikin raina.
Aliyu, baka da wata hujja da za ta kasance cewa maganar da kake faɗa gaskiya ne. Balaraba ta yi maka duk abin da ya kamata ka so ta. Duk wani abu da mace take wa ɗa namiji don ya so ta, Balaraba ta yi ma. Ta baka dukiyarta, ka salwantar da ita. To wai me kake so ta yi ma da za ka so ta? Aliyu, ana son mace don nasabarta. Balaraba, ka fi kowa sanin nasabarta. Ana son mace don iliminta, tana da iyaka nata iya bakin gwargwado. Ana son mace don kyawunta, mai Balaraba ta rasa. Ana son mace Don dukiyarta. Balaraba ta baka tata, ka salwantar. Aliyu, ka ji tsoron Ubangiji. Wallahi idan har ya kasance cewa ka mutu, Balaraba ba ta yafe maka ba.
Wallahi baba na sani. Na san na yi kuskure.
Ba kuskure kai ba Aliyu, zalunci kai. Me za ka faɗa Ubangiji idan ka mutu har Balaraba ba ta yafe maka laifin da kai mata ba? Ina so in tuna ma, don ka sani Allah baya yafe hakkin wani ga wani. Shin wai ka san halin da muka shiga da irin yanayin da muka shiga ranar da aka ce ka gudu?
Baffa, an gan shi?
Ki haƙuri Balaraba, ban gan shi ba. Na duba saƙo da saƙo, lungu da lungu da duk yake cikin wannan gari, amma shiru kike ji kamar malam ya ci shirwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na shiga uku. Na shiga. Na wace irin rayuwa ce? Wai yaushe ne ma zan yi farin ciki irin na mutum? Yaushe zan yi murna? Yaushe zan yi alfahari irin na mutane? Ni na san cewa mutuwa zan yi nan ba da daɗewa ba.
Dan Allah, ki daina faɗar wannan magana. Ki daina furta ta. Babu wanda ya san gawa shi. Allah ne kaɗai yake da masaniya. Laraba, ina mai tabbatar miki da cewa za ki farin ciki kuma za ki yi walwala. Ki bar komai ga hannun Ubangiji. Ina mai tabbatar miki cewa in ya yarda, duk inda yake a faɗin duniyar nan gabaki ɗayanta, sai na nemo miki shi. Komai dare da Laraba, da yardar Allah komai zai wuce ya zama tarihi.
Baffa, wani tarihi? Bayan wanda aka yi tarihin da shi baya nan. Wannan wace irin ƙaddarar rayuwa ce? Ni na san cewa ba zan jima a cikin wannan duniya mai cike da hatsaniya da ruɗani ba. Saboda wanda nake so baya so na. Baya so na. Na shiga uku.
Yanzu malam, to ya ake ciki?
Karki damu. Al'amarin naku ne akwai rikitarwa, akwai haske, akwai duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Karki damu, akwai haske, akwai duhu. Amma ba inda ya je, yana nan a bayan garin nan.
Yanzu malam yana ina? Ina ya tafi? Kuma yaushe zai dawo?
Ki kwantar da hankalinki. Yana nan kusa bayan nan garin. Kuma ku ci gaba da neman sa. Kafin faɗuwar rana za ku gan shi.
Alhamdulillah, har na ji daɗi malam. Yawwa.
To malam, ga wannan a sai goro.
A a a a a a a.
Bari mu je mu ci gaba.
Wai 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 wai, yaushe rabona da in kama irin wannan kuɗin.
Ba komai, na gode malam. Allah ya saka da alheri.
Madalla, ba komai, ba komai.
Na gode sosai.
Madalla.
Na gode.
Madalla.
Masha Allah.
Ka lafiya.
To Allah ya sa. Madalla.
Ina ma ai. Kullugu kantala jigaga pantanani anje kala wartu kicin kicin akaca. Kwai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam.
Malam.
Na'am.
Ya na gan ku a cikin wannan yanayi?
Ya ba za ki gan mu ku a cikin wannan yanayi ba. Gambo?
Na'am.
Yi masu bayani.
To, dama Haidar ne ya shiga duniya. Ya ce shi gaskiya ba za a yi wannan abun kunya da shi ba. Saboda ya ce gaskiya in dai ba shi zai auri Laritu ba, gaskiya gwara ya tafi, shi ba za a iya wannan abun a gaban irinsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balaraba. Balaraba.
Balaraba.
Balaraba.
Balaraba.
Ka yi haƙuri baba. Na san ban kyauta ba. Na san na yi kuskure. Amma mu ɗauki hakan a matsayin ƙaddara.
Haka za ka faɗa mana. A kowane lokaci 'yan adam suna maganar ƙaddara, suna dangana komai ga ƙaddara, ko da kuwa a ganganci ne ko laifinsu ne suka yi shi. Ka kalle ni sosai. Ban taɓa baka umarni ka tsallake ba. A yau ɗin nan zan sake baka wani umarni wanda dole ne sai ka yi shi.
Umarni kuma baba?
Ina umarta ka da ka saki waɗannan matan dukkansu guda biyun, ka zo mu koma ƙauye ka ci gaba da auren Balaraba, ku zauna tare ta haifa maka 'ya'ya masu albarka.
Don Allah baba ka yi haƙuri. Ka rufa min asiri don Allah.
Kadan kuma ba haka ba, tabbas zan tsine ma.
From the reigning director, Dan Hausa.
Ngoya, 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 madalla. Madalla, ngoya, madalla, madalla. Su ne?
Su ne wa'annan, wannan yaron na gane shi.
Ka tabbata su ne?
Wannan yaron na gane shi.
Lalle, lalle, kowannensu a yi masa bulala miliyan 1 da ƙwaya ɗaya tak.
Gaishe ka likita.
Lafiya.
Gaishe ka likita.
Ranka daɗe, wani irin laifi suka yi haka, me ya faru?
Likita, yau hauka ake yi? An lafta wa matata asiri a nan gurin shekarar mu kusan 53. Amma an maida ita yarinya kankanuwa shakaf daren jiya kirin ji kunya. Shi yasa na zo, wa'annan sai an hukunta su wallahi.
Ranka daɗe, ba asiri ba ne ba. Magungunan zamani ne ingantattu da ƙasashen waje. Mun ba ta maganin gyaran jiki ne. Sannan haka zalika muna da magunguna wanda suka shafi ciwon mara, hawan jini, tsufa, al'ada ta mata, ciwon ciki, basir, ciwon ƙwaƙwalwa, ciwon baya, har ma da ɓangaren inganta auratayya.
Ɓangaren aure?
Eh, auratayya ba?
Ina dakta?
Allah ya taimaki sarki.
Ɓangaren auratayya.
Ran sarki.
Zo mana.
Ran sarki.
BF Suma.
Better life, better future.
BF Suma.
BF Suma Pharmaceutical Company ta zo da magani don inganta lafiya.
Welcome to Sisters Couch,
where we kick back, relive the drama,
and spill the real tea behind Sadau Sisters.
The camera showed one side,
but here you get the full story from our couch to yours.
Here, we're not in full glam.
We're just four sisters talking, laughing, and sometimes confronting all the emotions that didn't make it to the final cut.
No, I beg, don't hype yourself too much now. Yeah.
Is there another order? You guys are trying to make me polygamous. Okay.
It was a shocker for me. Yes.
When I dance, the world stops.
The cameras cut the surface, but behind every scene
is a story we're ready to tell.
The things we felt, the things we held back, Whether it's tension, tears, truth, or total chaos, Raw and unfiltered.
and the things we have grown through. you will hear it here first.
Because being sisters doesn't mean we always agree.
But it means we always, come back to each other.
always, always, always
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Shi ne in ya tsara aure za a ɗaura ‘yan uwa a tara dangina. Daga nan mun kulle, na zama amaryar lalle. Amarya.
Amaryar lalle.
Amaryar lalle, lalle, lalle.
Na san mutunci na, halina jarina, na riƙe aikina, na so addinina. A fannin so ƙauna ke ce zaɓina, mabuɗin sirrina. Ƙofa na kulle da ni da amaryar lalle, amarya.
Mara'atu saliha zan zamo.
Ba alun salihun ni zan zamo.
Zan yi haƙuri sosai.